Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Mana!
Usman! Usman! Inna lillahi wa inna ilaihi. Da gaske ne ka ƙwace, Usman?
Waye ƙwace?
Gashi?
Ni zaki kalla ne miki kama da wanda zaki ce na ƙwace? Wannan ai wanka ne. Sanda kuka riƙa zuwa kuna iba kuɗi a gurare na, kuna cin daɗi, kuna kwana a guri mai sanyi, ai baki gaya min haka ba. Ai ni yanzu dama ba ruwana, ina nan, duk wanda ya riga ya ci kuɗi na, wallahi ya ci tsiya. Ina ƙofar gidan su mutum.
Usman, gado ne fa ka shigo.
Kin ga, yanzu bana gidanmu. Hanya ita ce gidanmu. Bani da uwa, bani da uba, dan kaina ne yanzu. Duk inda na samu sai in kwanciya ta. In bacci in huta, kuma wanda ya ci kuɗi na ida da su.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka tattara waɗannan kayan naka ka je da su. Ni zan zo inda muka saba haɗuwa, zan zo in same ka. Babanmu in ya zo ya tarar da wannan abun, na shiga uku.
A lokacin da kuɗin duk da kike ci babanku biki tunaninsa ba kar ya zo sai yanzu. Yarinya kenan.
Dan Allah kaga, ka rufa min asiri. Waɗannan kayayyakin ka tattare su, dan Allah ka bar ƙofar gidan nan da su. Zan biyo ka duk inda kake, zan same ka. Babanmu ya ga wannan, na shiga uku.
Wa alaikum salam, barka da yamma. Zauna mana.
Wannan kuma wane ne?
A wajen ta na zo, kai magunta ka zaune?
Babanmu ne fa.
Babanku? La. Baba, ina yini? Ina yini, baba?
Malam, bana buƙatan gaisuwar taka.
Na?
Mai kunnen ƙashi, duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Ke ko kuma
maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen
Wato wannan janye-janyen naki ne ko?
Ina wuni?
Wata za ta janyo min.
Wallahi ban san babansu ba ne kai, saboda bata taba nuna min kai ba ne, saboda kuma kwanaki ma ya ce in gaishe ka, na so in gaya ma kuma ban samu zuwa ba.
Wa ya ce ka gaishe da ni?
Alai Siraja mai asharalle.
Bana buƙatan gaisuwan kowa. Abin da yake so da kai kawai ka tarkata ina ka ina ka bar min ƙofar gida.
To in kana son kwashe kayana daga nan gidan in bari, zan bari. Dama ba wahala, al'ummar mu sai ai wa mutum gori. Kuma arziki na Allah ne, ko za ka yi mun gorin gida ko za ka yi mun gorin wani abu, duk ba zai dame ni ba. Na san da in ka mutu ko akwai wanda aka taba kai shi da gida. Kuma ita yarinya bata gaya ma abin da ta cina ba ne, ba su suka karya tattalin arziki ba. Kowa baya so na, duk inda na je ba a so na, to Allah yana so na. A biya ni kuɗi na da ta ci.
Asma'u ta ci kuɗinka?
In bata ci ba zan maka ƙarya ne, tsoron karanji. Kowa ya ja gabar Kano, wallahi a kansa za ta ƙare.
La ilaha illallah.
You see?
Asma'u da bata nemi abu ta rasa ba a waje na ka ce ta ci kuɗinka.
To ka je dai ka tambaye ta mana, ka tambaye ta mana.
Wallahi ba inda zan je sai an ban kuɗi na. Ka kira ta ta ban haƙina. Duk sanda suka ba su suka karya ni ba, duk kuɗaɗe na da na samu da tuni yanzu mai arziki ne ni. Duk ba su suka cinye ba. Amma an ga amma an ga an ce ba abin da bariki take tsinanawa sai lalacewa. Saboda haka su ban kuɗi na in je in sai da masallaci. Na gode.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Asma'u. Saboda Allah, abin da ka janyo min a ƙofar gida kin kyauta kenan. Jawabawan Allah ya zo ya ta cin min, ya ta min tijara a ƙofar gida. Me ka nema ya rasa? Kin taɓa tambaya na wani abun na ce da ke ban da hali? To me ke karɓa mai kuɗi? Me kai ki? Duk wani faɗi tashin da nake fa akan ku nake yi. Duk akan ku nake wani faɗi tashin. So yanzu na sauƙi haƙin da Allah ya ɗora min. Da ma a ce kin taɓa tambaya na ne, na ce da ke ban da hali, kika je ka tambayi wani a waje, an ce eh ba laifin ki ba ne, laifi na ne, tunda kin tambaye ni na kasa sauke haƙin da Allah ya ɗora min. Na ba kasa na yi ba. Sai ke kina tambayan kuɗi a waje?
Ba fa ba ni nake tambayar shi ba, shine yake bani don yin kansa. Kuma ma yanzu ma don mun samu matsala ne shine ya fake da hakan.
Haba Asma'u.
Don Allah babu kai haƙuri, insha Allah ba za ta ƙara faruwa ba.
Na gode Allah da Allah ya sa hakan ya faru a idona. Na sa halin da yake yi.
Don Allah kai haƙuri, insha Allah ba zan ma ƙara kula shi ba.
Ki fito waje ki nemi ki tona min asiri.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gamma dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Ya matsa mun, ya takura mun, ya hana ni sakat.
To ka gani mutum ɗaya shi kadai, haba.
Wallahi.
Sai ka ce ya fi ƙarfin kowa a gari, ya takura wa kowa. Ni ba zan iya haƙuri da wannan ba. Wallahi in ya yarda addabi kowa, wallahi ni bai saba, wallahi. Wallahi.
Bari babban yaya ya zo mu gaya mai. Sai mu san matakin da za a ɗauka. Bai fi ƙarfin
mutum ɗaya a gari ya fi ƙarfin kowa.
Yau ga babban yaya.
A dangana? A'a, ku zanna, ku zanna. Ku zanna abinci.
Ai na je waya ban ɗaki ina da hara sai nake jin hayaniya sama sama hakan nan.
Eh wallahi.
Ashe ku ne kuka zo?
Wallahi babban ya.
Na'am.
Karar Usman na kawo, Usman kunnen kashi.
Usman kunnen kashi.
Eh.
Wallahi ba zan iya ba.
Lafiya?
An hana shi sai da masallaci. Gaba ɗaya ya addaba al'umma.
To
majalisa ko ina ya zai gaya mu kawai sai ya addaba. To abun ma ya dawo kaina. Ya hana ni sakat.
Shi Usman mai kunnen kashin.
Duk inda zai gani sai ya matsa min, sai ya takura min. Na ce ba zan iya ɗaukar hukunci a kaina ni kaɗai ba, wannan ba zan iya ba. Na ce sai na zo na kawo ƙara, na tattaro 'yan uwana, na ce ku zo mu kawo ƙararsa wajenka.
Kallamu, kai me ya haɗa ka da shi?
Ni ina da damuwa da shi, abin da ya taɓa ɗan uwana ya taɓa ni. Mutum ɗaya shi kaɗai zai addabi kowa? A ba za ta taɓa yiwuwa ba wallahi, ni ba zan iya haƙuri da wannan ba wallahi.
Gaskiya ne wannan. Dan mai koko? Me ya haɗa ka da shi ko ba wani abu?
Ai suna ke aiwata ka hanci kai ya tashi ya biyo ni. Ya aiwata ka hanci.
To, bari in gaya muku, laifinku ne. Waya Usman mai kunnen kashi a garin nan? Tun ina yaro ban da tsoro, ba a taɓa kora ni a gida ba. Ko an fi ƙarfi na ya cizo na dawo gida. Dan me? Duk halin da za mu yi zan tare muku mutunci da martaba a garin nan. Waye Usman mai kunnen kashi? Ku tashi mu je ko mu ko ci sai mun nuna mar ko ƴan dangi ne. Duk abin da ke mutane a garin nan akan mu ba zai ƙara wasu ba. Ba mu je neman sa ba maza maza mu ba.
Dan ni da mun gaskiya ba zan iya haƙuri ba wallahi, in zai taɓa kowa ni ba zan iya wannan ba wallahi. Na rantse da Allah, wallahi Allah in zai taɓa kowa ni ba zan iya wannan ba.
Didar malam.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Didar malam.
Ɗaurin goro.
Ma'ajin tsari wala briyar gatsi. Daugwani.
Kashi me kunnen kashi.
Ga can, ga can.
Shi ne wancan? Shi ne wancan? Me kace?
Shi ne ga ya ta tariran doya. De daridan doya. Di daridan doya.
To ku zo mu je. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A bawan Allah. Menene wannan bawan Allah ya ma ka bi ka takura shi ka hana shi rawar gaban hatsi a garin nan? Da an aike shi ka tare shi. Kai waye takura ma a garin nan? Wannan bawan Allah ka hana shi rawar gaban hatsi a garin nan. An aike shi ya tafi masallaci zai sallah, ka koro shi. An aike shi ya je ya wuce fa ne, ka hana shi zuwa. Ya fita zai tafi majalisa gurin yan uwansa, ka koro shi. Waye kai a garin nan? Dan me zaka takura rayuwarsa? Waye takura ma? Ka bi a hankali, ce ma kai ba da gata.
Ni da kake yin wannan maganar, ni bawansa ne, kake ka tambaye shi me ya faru saboda kin gaskiya da ba kwa san adalci a rayuwa. Ni ne sa baka tambaye ni me imin ba, kai ga mai dan uwa.
Kai ya kake nuna shi? Sanka ne mun tattaka ka a wajen nan.
An nuna shi din.
Aka ce maka shi da gata ne, yarin da takura mai a gari.
Dan mai mun kai Allah ya sa ka tambaya.
Ki gaskiya.
To kai abin da za kai.
Za a yi.
Kai abin da za ka Har da wani yaya.
yi.
Kai ga mewa. Kai.
Kai ga haka fa.
Kai.
Kai ya kai ga haka.
Kai.
Ka san haɗuwa ta.
Ai dama haɗuwar mu da kai wallahi ni ma haka nake so.
Babu daɗi.
To mu yi magani.
Kan azuba.
Au, au, kai zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Ka bar ganin kai nasara. Dawowa na biyu ka kuka da kanka. Ku tashi mu tafi. Dawowa na biyu ka yi kuka da kanka.
Turo wannan din.
Dan ba mu shirya ba ne.
Ka turo Ka turo shi.
Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ka turo shi.
Wallahi ba za mu yadda ba.
Kai.
Maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi.
A ina dangana? Dangana, ku kwantar da hankalinku. Za mu yi wa tufkar hanci. Ba dai yana tunanin mun yi rigima da shi ba? To za mu ɗauki mataki a kansa ƙwaƙwara, za mu nuna ma ɗan dangi ne mu. Zai san da mu yake yi.
Yaya?
A na gajiya.
Lafiya lau yaya.
Wato ai tun da ya gama anan ta ɓaci ne. Wannan bayan Allah Usman mai kunnen ƙashi gaba ɗaya kaga dangane nan masallaci in zai je koro shi yake, shago in zai je ya koro shi, in zai tafi dandali ya zana da abokanansa ya zance ya koro shi. Ƙura ta kai bango duk garin nan ba wanda Usman mai kunnen ƙashi bai takura ba. Da ƙura kai bango muka da muka ɗauki ba da iya shi. Shi ne muka ce bari mu zo mu gaya ma.
To kai yaya, in ban da abinka sai da ka je ku kai artaba da shi sannan ka zo gaya, me yasa baka zo ka gaya maka kafin ka je?
Ba me yasa ba, idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi, mun riga mun hau dokin zuciya.
To shikenan. Ku je ku ƙyale ne shi.
Ka kai za ka iya ɗaukar mataki ina me wai ban san jin.
Ka san za ka iya ɗaukar mataki? Kai magana nake maka, ka san za ka iya ka je?
Mun kama.
Me yasa ka zo wurina? Wuce.
Dangana mu je. Mu je dangana. Ku ƙyale mu da Usman. Usman za mu nuna mai yan dangi ne mu.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Malam, me yasa ka kashe min rediyo ta? Iye? Shi yasa ban je ƙofar gidan kowa ba. Kuma ban ce ina neman gudunmawar wani ba. Barantana a canja min zance. Na zo kan hanya, hanya kuma ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Dan me za ka shiga rayuwata? Ban shiga rayuwarka ba. In kai baka ƙaunata, to mai unguwa yana ƙaunata da 'yan unguwa ba yadda za a yi da ni. Idan kuma ba a ƙaunata, don girman Allah a karkata Kano in sauka. Eh, a karkata Kano in sauka.
Usman.
Me?
Ba dogon turanci na zo ba.
To.
Na zo ne in maka warning, that is in maka shedi.
To.
Akan wayannan yayyen na da kake takura.
Su ne yayyanka?
Warai da gaske. Ko da wasa, ko da wasa kada ka sake shiga sabgarsu. Ka fita daga sabgarsu. Ka fita daga sabgarsu, in ba haka ba kuma duk abin da ya biyo baya kai ka siya.
Kaga irin matsalar da take damun mu al'umma. Kowa nasa yake goyawa baya. Ba a goyon bayan gaskiya. Me yasa ni baka zo ka tambaye ni me ya haɗa ni da su ba, kake goyon bayan su?
Ba daidai ba ne irin wannan.
Kai ni dai ka shaidi na zo ne maka.
To ni ma ka ƙara shiga harkata, ni ma idan ka ƙara shiga harkata, kai ma ba za ka ji da daɗi ba. Yawa shine.
Zan shiga harka kan ka ƙara taɓa min yan uwa.
To shikenan.
Ka ji abin da na gaya ma?
Shikenan, ni ma ka ji abin da na gaya ma, a karkata Kano in sauka.
Shikenan. Mu zuba mu gani.
To. Oho.
Ina gaya ma hawainiyar ka ta kiyaye ramasu.
To shikenan.
Eh.
Shikenan.
Yawa malam makaranta.
Eh.
Na gaya maka.
To ku kuma da kuke titin faratis ake cutar ɗalibai fa.
Ni dai na gaya Na dai gaya maka.
Gwamnati ta kawo abubuwa ku zo ku kwashe. A sawa iyayen yara abubuwa don zalunci. Kowa je abin da ya ga dama. Eh, a haɗa baki da shugaban makaranta, a haɗa baki da headmaster, a yi badakala. Duk abin da ake yi mun sani. Ko kuma gwamnati ta zane biliyan 30, kuma gaba ɗaya abin da za a yi na biliyan 1 ne. Biliyan 27 kuma sai a shiga da su kwanar a'i. Duk kowa zai yi bayani. In dai rashawa ce kowa zai bayani. Tsoron wani nake ji? Idan ba a ƙaunata, dan girman Allah a karkata Kano in sauka.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Usman? Wa nake gani kamar Usman? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ban gane ba. Usman kai nake gani? Usman kai ka zama haka?
Ke ma ke kika zama haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yaya? Ke barin gaya muku. Duk inda da kika ganni ina nan yanzu. Duk inda kuke zagayawa ido na idon ku akan duk wadda ta ci kuɗi na, wallahi ba zaman lafiya. Zaman lafiyar ku kawai abin da kuka tunawa a dawo min da su.
Usman haka ka dawo?
Kamar yaya? Saboda tsabagen bakwa jin tsoron Allah, sai da aka haɗu da ku aka turmushe min kuɗi. Ku ba ku banni na sai da masallaci ba, sannan ɗan kuɗin da na samu da ku aka riƙa turmushewa, har da cewa in haɗa miki badde. Har da badde aikin cika ji, wallahi sai kun dawo da wannan kuɗin.
Ai ba neman ka muka yi ba.
Kamar ya?
Zuwa gida na same ka nace ka bani kuɗi.
Wallahi zan tsintsinka jakan nan.
Dan Allah saka Sakan min jaka.
Kuma in buɗe sai na ga wani abu a ciki. Ai ba kwa rabo da ɓoye-ɓoyen sirrin kuma ta ba ta so a buɗe jakarta.
And so what? Bar min shi.
Ba zan bari ba.
Bar min jakata.
Ba za a bari.
Look at this guy.
Look at you. Look at this.
Stop it now. Ka bar min shi Usman. Me yake damun ka? Stop it. Stop it Usman. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Wallahi sai na kama ki. Wallahi sai dai in kin daina yawo a nan unguwar. Duk wacce ta ci kuɗi na sai ta da shi wallahi. Ba a cin kuɗi na a zauna lafiya. Sanda kuka riƙa yi min wayo ku ne min fari, duk kuka kwashe min tattalin arziki. Dama bariki an ce duk ɗan bariki wallahi ƙarshen sa sai ya zo, wallahi rigarsa a yayyage. To kan wata yage kowace 'yar banza sai ta da kuɗi na. Duk sun cinye min kuɗi na. Ba abin da na tsinana. Gashi dama duk ɗan bariki za a ga wallahi barikin baya isassa. Ƙarshe barikin kama sai ka je ka ɗauko gurguwa ma, don gurguwan ma kwanaki.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale
Me mashin? Na rijiyar zaki za ka kai ni.
Wai, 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 kai, saurara, ba inda za ka ɗauka.
Me haka?
Wallahi kina hawa babur ɗin nan, ina hawan ki da duka. Kai tumbuleke, kar ka ɗauke ta.
Wai me yake damun ka?
Ban sani ba.
Yo ni kai na mutunci?
Eh. Wallahi daga nan ko gidan miji kika tafi sai na bi ki. In dai ba a ban haƙina ba, ai na gaya miki dama. Ai laɓewa ne duk inda kike ina binki. Ba zan bar ki ki zauna lafiya ba.
Amma kai ina ga hau ne ya hau kanka wallahi.
Ba za ki hau ba ya ce. Ba za ki hau ba.
Da Allah ka bani mana, wai me haka?
Wallahi ba za ki hau ba. Wallahi in kin isa zo ki ture ni ki hau. Idan ke yar halacce zo ki ture ni ki hau dan iyayenki. Kai Kai fice, je ka, je gaba, je gaba.
Ka gudu! Ah!
Kin isa ki dawo. Ba za shiga shagon mutane fa. Saboda me? Saboda shari'a, amma ina nan ba inda za ki je. In kuma kin isa ki fito.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Kai haƙuri. Ai wuya ce dama mu san inda yake zama. Tunda na san nan ne malafarsa. Ba ana cewa wai shi kunnen kashi ne da shi ba? To ni kuma zan tabbatar mai ni na kunnen na rodi ne. Kai haƙuri, yanda ya fitar ma da jini sai na rama maka. Ido na idon Usman. Ido na idon Usman.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Me kunnen kashi, me kunnen kashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, mai kunnen kashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi.